Akarmakallahu, a ƙarshen wannan shiri namu, lura da cewa ƙasarmu ta Najeriya tana cikin wani irin yanayi wanda dukkan hankulan jama'a ya dawo kan lamarin zaɓe da ya tunkaro wannan ƙasa tamu mai albarka. A asali a tsari ya kamata a ce wannan zaɓe ya kasance a jiya kenan, Asabar 16 ga watan Fabrairu.
An yi shi jiya Asabat.
To amma cikin ƙaddarawa Allah subhanahu ta'ala, dama yanzu muka gama karatu akan ƙaddara.
Eh, haka ne, imani da kaddara.
Allah ya riga ya ƙaddara cewa wannan zaɓe ba zai wakana ba a jiyan, sakamakon a hukumar zaɓe ta fitar da sanarwa na ɗage wannan zaɓe zuwa ranar Asabar mai zuwa 23 ga wata kenan.
Na.
Ina ga zai kyautatu a ɗan abin da ya rage mana na lokaci mu ɗan yi jan hankali ga musamman masu kallon mu a cikin wannan shiri akan abin da ya kamata a ce al'umma ko jama'a sun lura da shi dangane da wannan zaɓe.
Haka ne.
Na'am.
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, dangane da wannan gaba, lallai muna fata, muna kuma addu'a, da fatan kuma Allah ji tausayin mu, ya amsa mana addu'an mu, Allah ya azurta mu da shugabanni nagari a dukkan matakai.
Amin.
Za a yi zaɓen shugaban ƙasa, Allah ya ba mu shugaban da ya fi kowanne alkhairi, wanda ya zama alkhairi a ɓangaren addininmu da duniyarmu.
Na'am.
Sa'annan ya ba mu kuma wato 'yan majalisu, sawa'un na dattawa ko kuma na wakilai.
Ko na wakilai.
Haka kuma za a zo na gwamnoni da kuma 'yan majalisunsu su ma. Ya Allah, kowace jiha ka azurta ta da wanda zai fi zama alkhairi a gare ta a duniyanta da kuma addininta gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Lallai wannan abin da Allah ya kaddara haka lamarin yake, kuma ba ka gane abin da Allah ya kaddara in baya cikin abubuwan da Allah ya ambace su a Alƙur'ani sai bayan wuƙu'insa, sai bayan aukuwansa. Dukkan mutane daga irin ran 15 i baya, 15 ga watan Fabrairu, suna jin cewa ran 16 ɗin nan washe gari jiya kenan Asabat za a yi zaɓe, ya zuwa yau Ladi.
Za a yi zaɓe. Ƙwarai. Sosai, sosai. Ƙwarai. Tunda sai da abin da ya rage a yi zaɓen ai bai fi awa 5 ba kamar yadda aka lissafa.
Sosai sosai, haka ne. Ya zuwa yau Ladi sai kaga an ma fara tattara sakamako na jihohi, ana kai su Abuja don a fara shelanta wa mutane cewa jiha kaza ta kawo wane kaza, wane kaza da sauransu.
Sosai. Na jihohi, ƙwarai. Ƙwarai.
To kaga sai Allah ya nuna mana da lokaci yayi cewa bai kaddara abin zai kasance a wannan lokaci ba.
Ƙwarai.
Kai kuma musulmi, abin da ake nema dangane da imaninka da kaddara, ka yarda duk abin da Allah ya kaddara shine ka sakankance, ka gamsu, ka yarda, ka sallama. Sa'an nan kuma ka roƙi Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi.
Ya zama shine mafi alkhairi, ƙwarai.
Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Sa'an nan kuma wasu ladduba da ya kamata mu ladabta da su shine irin abin da shugaba yake faɗa, yana ce kada hakan ya sa a fara hautsini da faɗa da tashin hankali da waye.
Sosai. Ƙwarai. A tada hankali.
A'a, sati ɗaya da aka yanka, in Allah yarda ga mai rai da lafiya zai zo, zai zo. Don haka mu kwantar da hankalinmu, mu roƙi Allah ya kai mu wannan lokacin da alkhairi, sa'an nan kuma ya zaɓa mana nagari.
Sosai.
Sa'an nan mu zama da ƙarfin gwiwa, kar jinkirin da aka yi sai mutum ya ce shi ya ma fasa.
Ƙwarai. Sosai ya sa aka raya. Gaskiya ne, musamman mutane sun baro garuruwansu, sun baro wuraren aikinsu da niyyar su yi wannan zaɓen.
Sun dawo,
To kaga wani wannan zai iya sa jikin shi ya sanyi, yau ya ce ba zai dawo.
in ya koma ya ce ba zai dawo ba, sai ya ce a'a, ka dawo
To hakan bai kamata ba, a daure a dawo din, a zo a yi zaɓen.
sosai don a ƙirga sautinka kai ma cikin la'alla wani ɗin shi zai taɓa ka
Gaskiya ne, ƙwarai sosai, tunda abu ne da ake ƙoƙarin a samar da maslaha ga al'umma. To kaga idan mutum ya ce ba zai fito ya yi ba, to kaga wannan yana cewa kenan bai damu da maslaha al'umman shi ba, gyara da ake so a yi sosai kuwa.
sosai sosai cikin shekara 4 ko wani abu makamancin wannan. Al'ummarsa ba, kuma kowa ma in ya kama kawai kayar da kowa ma ya kama.
Ƙwarai da gaske.
A'a, ka zo takan a haɗa da ita ta ba da gudunmawa wajen a samu tsayayyun mutane wadda kuka yarda da su, don dai irin abin da muka ambata na wancan hadisin, khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Na'am.
Kuna son shugabannin, suna son ku, wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, suna muku addu'a. A ce shugaba ya je can yana sallansa amma yana addu'a wa talakawansa, ya Allah ka fahimtar da su addini, ya Allah ka bunƙasa su ta fiskokin bunƙasa na rayuwa.
Kuna musu addu'a.
A ce shugaba yana irin wannan addu'o'in wa talakawansa, ya Allah ka yalwata arzikinsu, ya Allah fitintunu da ke cikin al'umma, ya Allah ka tattoshe.
Na'am. Ƙwarai.
A ce shugabanni suna yin haka wa talakawansu, su ma talakawan suna fatan alkhairi wa shugabanninsu.
Na'am.
Don haka muna roƙon Allah dai subhanahu wata'ala ya azurta mu da shugabanni na gari, kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa a kai wannan lokacin, kuma a yi zaɓen, a yi lafiya, a gama lafiya.
Amin, amin ya rabbi. Amin. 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 Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi mana akan wannan jan hankali da kai, kuma har ila yau muna ƙara jaddada jan hankali musamman ga 'yan uwanmu matasa a irin wannan lokaci.
Amin, barakallah.
So da yawa wasu masu muguwar manufa cikin 'yan siyasa sukan yi amfani da wannan dama su A yi amfani da su wurin bangar siyasa, wani a ƙarshe kaga ko dai a je a ji mishi wani mummunan rauni da za a nakasa shi, wani ma a raba shi da rayuwar gaba ɗaya, wani hankalin shi gushe wurin shaye-shayen kayan maye da sauransu.
Har zuƙa su ma. Lalata rayuwarsa. Wani hankali ya sha kayan maye ya yi.
To ka sani cewa idan ka yadda aka je aka yi aiki da kai wurin irin wannan mugunyar hanya, to ba wanda aka cutar face kai. Ka cutar da kanka kuma ka cutar da rayuwarka. Don haka a kula, ya zama wannan zaɓe za a yi shi ne da manufa ta samar da maslaha da kuma ci gaba ga al'umma, ga ƙasa baki ɗaya. Haka kuma abin da ya shafi zaɓen 'yan takara, a mutane kowa yana da hankali, kamar yadda cikin bayanin da malam kai ta mana a karatun nan da muka yi, shine Allah ta'ala ya ba mu hankali, ya kimsa mana abin da yake daidai kuma ya kimsa mana abin da yake ba daidai ba, ya kimsa mana abu mai kyau, ya kimsa mana abin da yake ba mai kyau ba.
Basairul uqul.
Da haka kowa a karan kanshi ya san cewa cikin 'yan takarar nan akwai mutanen da suke su ne nagartattu, su ne mutanen kirki, su ne suke da sifofi na jagoranci na irin mutanen da in aka zaɓe su za su jagoranci al'umma zuwa ga turba wadda ita ce mai kyau, zuwa ga wato ayyuka na ci gaban ƙasa da kuma bunƙasarta da wanzar da tsaro da zaman lafiya a ƙasa.
Ina fatan
Da haka ba buƙatar maganan ma a tsaya ana ta kama suna ana kiran wane da wane, kowa ya amfani da hankalin shi, kuma ka sani cewa Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ka akan wannan ƙuri'a da zaka je ka jefa.
wane wane wane.
Duk ɗan takarar da zaka jefa mishi, to ka tanaji amsar da zaka ba Allah subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama akan wannan mataki da ka ɗauka. Domin shugabancin nan amana ce malam.
Sosai sosai.
Amanar al'umma ce za a danka a hannun su shugabannin. Da haka idan ka taimaka wurin danka amanar al'umma ga mutumin da bai cancanta ba, to ka sani ka ci amanar al'ummanka, kuma Allah ta'ala zai tambaye ka akan wannan. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya mana zaɓi na alkhairi, ya shiryatar da mu zuwa ga abin da yake shine daidai, ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin ya Allah.
Wannan zaɓe Allah ta'ala ya sa a yi shi lafiya, ya sa wannan ɗaga shi da aka yi da canjin lokaci da aka yi ya sa shi ne mafi alkhairi.